Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka, sakamakon yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a tsakanin ƙasashen a yanzu haka. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa wani rikici ne yake nema ya ƙara kunno kai tsakanin ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda a yanzu haka ana tunanin cewa za su haɗe kansu duk rikicin da ake yi ya wuce. Ku dai biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ke kasancewa a halin yanzu, da kuma yadda suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an samu sulhu tsakanin ƙasashen. Wasu da yawa a yanzu haka tunaninsu shine a haɗe ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS domin ƙara samun wani ci gaban. Sai dai mutane da yawa kuma sun bayyana cewa in dai aka haɗe wannan ƙungiya, to tafiyar ba za ta ƙara yiwuwa ba, domin kuwa za a ringa samun saɓani. Amma a yanzu haka da aka raba tafiyar haka shine za a fi zama lafiya a ƙasashen. Wasu da yawa sun bayyana hakan, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa hakan ba daidai ba ne ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
A wannan Larabar da ta gabata ce a hukumance ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO ta tabbatar da ficewar ƙasashen AES, Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar daga cikinta. To sai dai har yanzu ƙasashen uku na da ƙarin watanni 6 idan suka canza shawara, ECOWAS ta ce tana maraba da dawowarsu a cikin dangi. Akwai masu murna da wannan rabuwar da suka ce shekara da shekaru ECOWAS ɗin bata tsinana wa waɗannan ƙasashen komai ba. Yayin da wasu kuma ke cewar wai duk da lalacewarta sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To a zauren namu na yau mun gayyato muku Mustapha Adam Obama wanda ke goyon bayan ficewar ƙasashen AES daga ECOWAS, wanda zai kasance da mu nan ba da jimawa ba. Kazalika akwai Alkasim Abdurrahman mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ma a ƙasashen yankin Sahel. Malam Alkasim, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka da Hajiya Binta.
To kamar yadda ka ji a buɗewar na yi bayanin cewa a jiya ne a hukumance ƙasashen nan uku suka yi sallama da ECOWAS da suka shekara da shekaru suna cikinta. A naka ganin, menene kake ganin rashin alfanun Ficewar waɗannan ƙasashe daga wannan ƙungiya. Masu iya magana suka ce wai saniyar da ta ware ita kura ke ci.
Yawa, na gode. Ko da ke babban magana wadda ake kamata a kalla a nan shine me yasa aka yi hitai. Idan kika kalli kowace ƙasa ce daga cikin guda uku suna da dalilansu. Amma dalili wanda ke shine babba wanda ya ƙarfi shine kamar wanda ya shahi jamhuriyar Nijar. Bisa bayan an yi juyin mulki na ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023, yunkurin da aka yi na kawo hari na a maido gwamnati wadda aka hambare tare da goyon bayan ita ECOWAS kin da kuma goyon bayan wasu ƙasashen Turai. Ina ga jamhuriyar Nijar ko ga al'ummar ta wata magana ce mai muhimmanci ƙwarai, tunda wani abu ne wanda ba a taɓa gani ba an yi ko a cikin ƙungiya a kungiyance. Shi yasa ita kasai tare da su wanda suka goyi bayan ta ta ɗauki wannan abin. To tunda ma ana magana a kawo hari saboda yaƙi wani abu ne babba ga wanda ya san shi. Amma ni ban son in dawo baya bisa abubuwan da suka gudana shekara ɗaya ko biyu haka, tun da yau wata 18 daga haka nan, sai dai a kalli gaba. Wannan hita ina ganin an riga an hita, kuma ba ni tsammanin kamar nan ko watanni 6 da suka yi saura su wa'annan ƙasashen ko ita musamman jamhuriyar Nijar za ta dawo baya. Magana alfanu ana iya cewa a kowane lokaci in ana tare ya yi a ce an rarrabu, amma ko cikin tare ma akwai tare. In kika ɗauki kamar ga jamhuriyar Nijar ko ga al'ummar jamhuriyar Nijar, ECOWAS in su guda ce. Najeriya ce ECOWAS, ita kaɗai ce ECOWAS gare su, saboda da ita ne suke da, in kika diba, kilomita 600,000 da wani abu na iyaka. Al'ummomi wanda suka shahi na jamhuriyar Nijar, jiha bakwai cikin Nijar, cikin jihohinta takwas, dukansu suna da alaka da Najeriya, suna da iyaka da Najeriya, ko jiha shida cikin takwas daga Difa har zuwa Difa. In kika ɗauki arewa maso yamma ko arewa maso gabas, duka al'ummomin nan iri ɗaya ne daga wannan ɓangarorin guda biyu. To abinda ni nake kallo.
Alkasim, ban katse maka hanzari ba, kana alaƙa da kusanci ne ta iyaka, ka ce na Nijar ECOWAS ɗinta ita ce Najeriya, ina ka bar jamhuriyar Benin, ita ma ai tana da iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma mafi akasarin abincin da ke shiga daga wasu ƙasashe daga Benin ke shiga Nijar.
Hita ko shiga. Kin san aka ce in ana ta kai ba a ta kaya, ana magana kilomita 600,000 na iyaka na al'ummomi iri ɗaya da al'adunsu da addinansu da tarihinsu da sauransu kusan ɗaya. Ba a magana inda ake magana kilomita 100 ko ƙasa ga haka na wasu al'umma, kuma ana magana jiha shida, ba a magana jiha ko wani ɗan ɓangare na wata jiha guda. Shi yasa nake mai da muhimmanci kusan in ce duk maganganun da zami ko kallon da muke ma abin to ya kasance wani abu ne wanda zai taimakawa bisa zamantakewa al'umma. Kin san can ma matsalar da aka samu ga ECOWAS, zama ta yi ECOWAS ce ta ƙasashe ko ta mahukunta, ba ECOWAS ta al'umma ba. Wannan kuma haka zai faru ko yanzu ko da ita sabuwar ƙungiya da aka yi ko aka shiga ta IAS, in ba ta zama IAS ta al'umma ba, ta zama IAS ta shugabanni, ta zama IAS ta 'yan siyasa, to ba za a cimma gaci ba, ana iya zuwa kuma can ma a je a dawo baya. To shi yasa ko da wannan matsalolin da aka samu cikin ECOWAS, ko da matsalolin da aka samu cikin ECOWAS, idan dai al'ummomi, alaƙoƙin al'ummomi, je ka kawo na al'ummomi, na kasuwanci, na dabbobi, na sana'o'i, na noma da kiwo aka tsare su, to an tsirar da abu wanda shine muhimmi, wanda kuma shine dama aka so a yi kokowar can farko ma a cikin ƙungiyar da ake ciki.
Wato ba a rabu da bukar ba kenan. To Alkasim, ECOWAS ta ce ba za ta yi katsalandan ko ba za ta hana shige da fice, musamman kamar yadda ka yi bayani a tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya da ma ƙasashen da ke cikinta ba. Sai gashi a baya-bayan nan a iyakar Nijar al'umma na samun matsala ta shiga ko ta fita. Kana ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka al'ummomin nan da su ne abin ke shafa kai tsaye ba za su ɗauki wani mataki ba?
To gaskiya bisa wannan abun wani abu ne wanda bani da ilimi akan shi, ban so in ce ba. Ni na shiga cikin kwanakin nan kamar satin nan biyu da suka wuce, na shiga tsakanin iyakokin ƙasashen, na je na yi zirga-zirga ta, na je na dawo na yi kwanuka ciki. Saboda Allah ko daga wannan ko wannan ɓangare ban ga wata tsangwamawa ba, kuma ban ga waɗanda suka samu wannan tsangwama ba. Kenan kusan bai kamata in yi magana ba akan abin da ban da ilimi kan shi, amma abin da na sani shine
Batun da ake cewa kafin ka shiga Nijar sai ka kawo takarda. Ina za ka je? Wane ne za ka je ka ziyarta, daga ina kake? Ai a da babu irin waɗannan matsalolin.
Daga Nijar, daga Najeriya, titi ne kawai zaka shiga, ba wanda zai tsaida ka. Amma yanzu an bijiro da waɗannan sabbin, sai ana ganin kamar cewa wannan takun saƙa ne da ke tsakanin ECOWAS da AES ke nema ya koma kan al'umma.
To gaskiya wannan wani abu ne kamar yadda nace miki bayan da ilimi akai, amma na san ita Nijar ta ɗauki wani ƙudiri wanda ta ce ta ga wasu sharɗoɗi da ke da kwai wanda ke na shiga cikin ƙasarta, mutane ya kasance suna da kati ta balaguro ko suna da fasfokinsu wanda a sa hannu mutum ya ta yi abin da yake so ya je ya dawo. Kuma na sani tsakanin musamman Nijar da Najeriya akwai abin da ake ce ma Commission Mix, wata hukuma da ke da kwai ta ƙasashen guda biyu da ke kula da duka wannan abubuwan. Ko da wata magana haka in ta taso tsakanin ƙasashen guda biyu, na san za a magance ta ta wannan hanya. Kuma banda shi ma na san da yanzu haka wasu abubuwa da suke gudana wanda ke na wasu mutane ɗaiɗaiku ko wasu shahararren mutane wanda suke aiki tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda za a tabbatar da cewa ko da ita Nijar daga cikin ECOWAS da sauransu ba zai taɓa shaha.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso? Me za ka ce a kan hakan? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka, a dangane da yadda suke ganin cewa kowa ya kamata a ce ya samu ci gaba fiye da yadda yake samu a yanzu haka. Kuma ba komai ne ya sa ba a samun ci gaba ba illa rashin kishin ƙasa. Kai mai sauraro, a yanzu haka wanne fata za ka yi wa ƙasarka a dangane da lamarin ci gabanta? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan labaran da ka saurara mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.